Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon mu daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Mane Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, malumma dai kowane lokaci suna tunasar da mu cewa addu'a takobi ne na mumini. Halin rayuwa muna bukatansa, haka ma mun kwan babu muna bukatansa. Gabanin haka za mu shiga zauren Allah kamar yadda muka saba yi tare da ku. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi ibadunmu. A ganinmu cewa Allah ya rufa mana asiri, muna fata muna kyautata zato Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, isa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa can ya fiye musu nan. Halin rayuwa cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, duk inda ake zaman lafiya, Allah ya kara mana zaman lafiya. Inda kuma ake tashin hankali, Allah ya kawo mana saukin shi. Mu yi tawassuli da Annabi Mane Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu shiga cikin wata mai sarki, wata mai rahama, wata da ake kyautatawa da dukkan al'umma. Ya Allah, yadda za mu shiga da bismillah, Allah ka sa mu ga ƙarshen shi da alhamdulillah. Haka abin da za mu yi azumi da shi, Allah ya mana dalilin shi. Ya Allah, mun roke ka, 'yan wayenmu sun fita kasan waje nema arziki, ilimi, takardan zama, dukkan alheri da suka je nema, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka biya bukatunmu. Allah, waɗanda kuma ba su da sana'a, Allah ka musu dalili. A waye gari mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka ba su gidajen kansu. Waɗanda kuma ke cikin na kansu, Allah ka yi muna kariya. Allah, mun roke ka har wayo, ka kiyaye mu, ka kare kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, daukakkiya, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu da shi kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Ya Allah, mun roke ka, lafiya uwar jiki ba mai hushi da ita. Ya Allah, ka ba mu lafiya wanda bayan ta ba ciwo. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke ganin da alamun cewa muna da lafiya, Allah ka kara mana lafiya. Daidai wannan lokaci dukkan waɗanda ke kallon mu, ya Allah, mun roke ka, kowane ɗaya cikinsu kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka tabbatar mana da alhairi. Ya Allah, ga mu a zaurinka. Allah, mu ne bayinka, kai ka ce mu roke ka, Allah za ka ji kukanmu. Allah ka ji kukanmu, albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daidai wannan lokaci muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Ta godiya muke da dukkan waɗanda suka taya mu cewa amin amin. Dama addu'a mutum biyu ke yi, da mai faɗi da wanda kuma ke amsawa. Allah ya ba mu albarkacin ku, albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu nuna muku bakonmu na yau, sai mu ci gaba da shiri. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai Muna kallo, ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya. Ta rinka kowa ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, kowane bakwai mukan kawo malami ya zo ya amfanar da mu. Yau tare da mu bakona shine Imam Kashif Yakub. Malamin addini ne wanda yake tare da mu daga nan Accra, precisely mu ce Mamobi.
Na'am.
Imam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Imam, yau ne farko na shigowanka cikin wannan gida, amma muna fata ba zai zama ƙarshe ba.
Da ikon Allah.
Muna son mu duba ne, yau muna kusantan wata mai girma.
Na'am.
Wata, muna da watanni 12.
Na'am.
Watan Ramadan shine na farko.
Haka.
Kamar yadda muke da littattafai da dama, amma Alkur'ani shine uwa uba.
Ba shakka.
Haka nan muke da masallatayya da dama, amma harami shine farko.
Haka. Ba shakka.
Haka muna da fiyayyun al'umma na Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma in an ce na farko shine shugaba Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da ma mun komo wajen kwanaki, muna da kwanaki bakwai, amma ranar Juma'a shine uwa uba.
Haka. Babu kamar Na'am.
Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu kuma rabo da albarkan wannan rana mai albarka.
Amin, amin.
To Imam, abin da yau muka zauna mu duba, za mu shiga cikin watan azumi.
Na'am.
So da yawa yakan zo da gaddama, gadame-gadame, batun duban wata.
Na'am.
Muna so mu duba wannan kadan, sannan mu shigo, har mu shigo cikin azumi da abin da ya kamata mu sani game da amfani da za mu samu.
Na'am. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, Alhaji, kamar yadda ka yi tambaya, babu shakka watan Ramadana wata ne mai matukan alfarma, wata ne mai matukan daraja. Alkur'ani ya tabbatar da haka, hadisai na Annabi da dama ma sun tabbatar da haka. Babu shakka wannan wata mai alfarma, babu abin da musulmi ke saulara kamar Allah Ubangiji ya nuna masa wannan lokaci.
Na'am.
So da lokaci na samun rahman Allah, lokaci na samun yafiyan Allah, lokaci na samun yadda Allah, lokaci ne na samun 'yanci ga barin duk wani azaban Allah.
Na'am.
To yasa mutum duka yana fata ne Allah Ubangiji ya kai shi zuwa ga wannan lokaci. Kuma watan, kamar yadda ka faɗi, kowane shekara da nashi irin gaddame-gaddamen da ke zuwa.
Na'am.
Gaddame-gaddamen da ke zuwa kuma kawai kan abu ɗaya ne, an ga wata ko ba ga wata ba. So da muke cewa Ramadana, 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 wani abu ne Ramadana shine wata ne. Watan kuma in an gan shi an tabbatar da watan ya siya, Ramadana ya siya kenan. In wannan wata bai tabbatu ya siya ba, ba Ramadana. To wurin ganin wata kuma shari'a musulunci ya hajiye muna hanyoyi, domin dama Alkur'ani haka ya faɗi muna. Allah ya ce, "Faman shahida minkumu shahara falyasumhu." A cikin Suratul Baqara aya na 185, shine 185 cikin Suratul Baqara. Allah ya ce, "Faman shahida minkumu shahara," duk wanda ya tabbatar da ganin watan Ramadana, to falyasumhu, nan ya kama ya azumci watan. A sai ba azumi sai an tabbatar da ganin wata. To wurin ganin watan gani sai Allah Ubangiji ya kaddara malumma addini sun kasu kashi uku wurin ganin wata. Ganin wata, baicin Allah ya ce, "Faman shahida minkum shahra falyasumhu," sai Annabi kuma na mana bayani yana cewa, "Fala tasumu hatta tarahu."
Annabi ce kada ku yi azumi har dai sai in kun ga wata. Tankan kenan Allah ya ce in mun ga wata sannan mu yi azumi. Hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaya muna kada ku yadda ku yi azumin har dai sai in kun ga jinjirin wata. Wani riwaya ma Annabi na cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati. Annabi ce ku yi azumi da ganin jinjirin wata, haka nan kuma ne ku sha ku kame gabanin azumi da ganin jinjirin wata. Tankan kenan komin mu, komin mu, komin mu duka game da lamarin wata ne. Shi yasa zaka gan garuruka da dama, wurare da dama, sai a tashi ana neman ya da a gan watan. Wannan kuma mas'uliyan dukkan musulmi ne. To amma da yake kowane mujtama na musulmi kuma ana so akwai jagorai. To wayan ga jagoran ga sai muka doki nauyi muka dawara musu su su taimaka muna wurin gano watan, shi su faɗi muna. So da hatta zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nan, ka duba wani sirri guda da Allah Ubangiji ya iya ya aiko mala'ika Jibril ya gaya ma Annabi watan ya saya, amma Allah bai taɓa yin haka ba ko su guda. Kuma Annabi ya yi azumi ɗaya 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 tara cikin rayuwansa. Wannan na son al'umma Annabi mu fahimci wani abu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya taɓa shiga masallaci da takalmin shi yana sallah. Yasa a cikin sunnan manzon Allah shine sallah a cikin takalmi. Sahabbai da ke bayan Annabi suka yi safu safu, sun ma suna sallah da takalma a kafafunsu. Cikin sallan sai Annabi ya zare takalmansa sai ya haje gefensa haka. Wa'anda ke bayan daga sahabbai da suka ga Annabi ya fidda takalma, sai su ma suka zare takalman su suka haje gefe. Bai shi Annabi ya gama sallah ya waiwaye su, sai ya gan ya hango kamar sun fidda takalman su, sai Annabi ya tambaye su. To ce Annabi, ai kai ne shugaban mu, kai muke koyi da kai, kai ne kudwan mu, kai ne madubin mu, mun gan ka zuware takalman kai sa muka zuware namu. Sai Annabi ce a ni dalilin da yasa ni na zuware nawa, mala'ika Jibril ya bani labari kamar na taka najasa, abin sa ni na fidda nawa kenan. Tankan kenan ina ji hankulan ni mu gane ababa da yawa Allah na aiko mala'ika Jibril ya gaya ma Annabi ga abin. Wata wani bawa Allah ya ma Annabi tambaya, Annabi shin wanda ya mutu fagen daga, fagen yaƙin fi sabilillahi, ana yafi masa kowane laifi? Annabi ce eh. Bakin Annabi na sauka sai Annabi ce illa dain, ban da bashi, bashi ne ba yafi mai. Sai ce akhbarani bihi Jibrilu anifan. Annabi ce malaka Jibril ya bani labari yanzu ga koko da zunga. Tankan kenan a sai Allah Ubangiji bai bar Annabi yayi kuskure cikin lamari. Amma duk da haka da ya kai wurin watan Ramadan, Allah Ubangiji bai taba aiko mala'ika ya gaya ma Annabi watan ya saya ba. Ai ni da kai da musulmai duka mun tabbatar that would have been the easiest way Annabi ya soma abin ga. Amma Annabi ana gani ma ne a zo a bashi labari. To in dai Annabi ma wani ya ga wata ya zai ba Annabi labari, kuma Annabi ya yi azumin wannan watan, kuma ya hori al'umma a yi azumi lokacin, kuma Allah bai ya ce kuma bai shi ganin shi bai yi ba ko ya tankan kenan mutum za ka yi ka zauna kana sauraron a ga wata ya so a baka labari, kuma kan wannan ganin watan dan wanka musulmi sai kai ma ka yi azumi kan an ga watan. Kamar na faɗi, in akwai magana an baka shi ci gaba.
Bismillah.
Na'am. To da dalilin haka ne za a ga garuruka da yawa akan fidda wani abin da ake ce masa Hilal Committee. To wayan ga Hilal Committee ga sai al'umma aka dora musu nauyin al'umma gaba ɗaya kan su su kula da lamarin neman watan da tabbatarwa kamar lalle watan ya saya, sai su ba al'umma labari, ya so al'umma kuma a kama azumi.
Mu duba Hilal Committee. An hassasa su ne saboda batun ganin wata.
Kwarai, ba shakka.
Saboda komi yana da kyau a damka jagorancin shi hannun waɗanda yake an yarda da su.
Kwarai kuwa.
In ka duba kamar nan Ghana, Hilal Committee an cire, muna da jiyoyi 16.
Masha Allah.
Kowane jiya an cire representative da malumma da kuma sarakai. Misali shine ne dukkan gari da aka ga wata, shi aka zama da Accra headquarters. Duk inda aka gan wata, ana sauri ne a sanar da headquarters. Shi ita ma ta wasar da shi.
Ba shakka.
So shi iya kai rana irin haka, akan zauna daga gidan National Chief Imam na Ghana nan, ana sauraren jiyoyi cewa za a samu labari daga wani wuri. Wasu shekaru da suka wuce an samu labarai kamar daga unguwan Kumasi. An taba samun karkaran Koforidua. Akan same shi. So shi tsari ne mai kyau da bai kamata a waye gari a ce mun samu gaddame-gaddame ba.
Haka ne.
So shi muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ya hada mu Cewa mu musulmi ya fi abin da ke son ya raba mu.
Ba haka nan ne.
Mu mai da hankalinmu, mu yi tsari kan kome muke yi. Har wa yau, Malam ya yi wani magana yana da muhimmanci.
Na'am.
Ya ce shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana aiki ne da ganin wata in ya fito.
Kwarai.
In an ba sa labari.
Kwarai.
Hakanan kuma wata ya wuce, ana bukatan a sha ruwa.
Haka. Kwarai.
Kamar yadda aka bukaci.
Na'am.
Amma malam, mu duba, akan samu wasu nan kasan Gana suna cewa ko ba su ga wata ba, suna aiki da lissafi ne. Lokacin da aka ga wata nan Gana, ana azumi biyu.
Na'am.
Su suna uku. Ana uku, suna fudu.
Na'am.
Ana fudu, suna biyar ma.
Na'am.
Wani bi sukan shiga gaba da kwana 3. Wani sa'ilin a shiga gaba da kwana 2.
Yana faruwa.
Wannan kuma in an kai karshe, ranar idinmu na haɗin kan musulmi na Gana baki daya, sai mai shi kaga kaman ya tun idin shi in advance.
Subhanallah. Subhanallah.
Wani shawara za mu ba irin wannan abu?
Wannan kata'an sabawa ma Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah Ubangiji cikin Alkur'ani ya ce, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi." Allah ya ce masu saba ma umarnin manzon Allah su sawatu, su yi careful, saboda musiba ya cika da su. Allah ya kiyaye mu. Duk wanda bai aiki da horon da Annabi ya yi, to wannan ya shiga uku. Akwai abu iri uku. Wani abin na nan Annabi ya yi horo, horo ne qat'iyya, bi ma'ana wani bai da shawara, bai da contribution ciki, to wani ana sayawa kai ne. Sannan wani na nan Annabi ya yi horo ne, amma duk da horon sai bar shi a sake. To wannan lokacin malumma sukan duba maslaha, su ma su kawo nasu contribution wanda ba zai ci karo da wani asali na daga asali na addini ba. Sannan akwai na uku, shine abin da shari'a ya shiru kai, bai ce kaza ko kaza ba. To lokacin kuma maluma na da dama a contribute, a kawo shawara, amma wanda ba zai jinjiga wani foundation na addini ba. So da lokaci ba zan so in ce dan faffasa ma'anar magana da ukun da nan gaba, amma ma'anar magana na shine me? Annabi batun ganin wata, Annabi ya riga ya ba mu foundation, ya ba mu standard rules da ya kamata mu bi. Kamar yadda kake faɗin ga, kace suna lissafi ne, ana calculate ko ana wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Bukhari da Muslim, shi yasa hadisi ne mai karfin da yake musulmi ba inda zaka kauce. Annabi na cewa, "Inna ummatun ummiyya la naktubu wala nahsib, ash-shahru hakadha wa hakadha." Annabi ce mu al'umma ne da yake Allah Ubangiji ya mu taba uwa. In an ce ummiya, yana zuwa da fasara biyu cikin karatu cikin Alqur'ani. Wani lokaci ummi na fasarar Larabawa gaba daya, kamar yadda Allah ke cewa, "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula," a cikin Suratul Juma'a. Nan Allah Ubangiji na nufin Larabawa gaba daya. Allah Ubangiji shine wanda ya aika Annabi Muhammad zuwa ga Larabawa. Shi yasa ummi wurin nan ana nufin Larabawan gaba daya. Sannan wani lokacin an ce ummi ana nufin Annabi Muhammad da kanshi.
Sallallahu alaihi.
Kamar yadda Allah Ubangiji batu cikin Suratul Araf, Allah Ubangiji na cewa, "Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil." Nan ana batun Annabi Muhammad kawai kenan. Nan hadithin ga sai Annabi ya ce kaman, "Inna ummatun ummiyya." Annabi ce lalle mu fa al'umma ne da yake yawancin mu mun tashi tashiwa ta ba'uwa ne. Bi ma'ana yanda iyaye suka haife mu, mu ba mu je school ko wani makaranta, tashiwan iyayen da suka rene mu haka muka tashi. Shi ake cewa ba'uwa, ba'uwa, wanda yake bai karatu ko bai rubuta bai. Sai Annabi ce, "La naktubu," mu fa ba ma rubutu. Ya ƙwace haka kuma ba mu calculation, ba mu calculation. Wani aka calculate wani abu a fidda wani answer. Annabi ce ba mu wannan. Sai Annabi ce ash-shahru. Annabi ce in ana batun wata, Annabi ce watan mu hakada wa hakada. Annabi ce wani lokaci zaka same shi 29 ne, wani lokaci kuma 30 ne. To Alhaji Papa, kan wannan hadithin gani musulmai duka suka yi ittifaqi. Wannan abin da yake ba wani musulmin da ya gaddama kai. Kaza kan samu wani abu a ce kamar an yi sabani ko an yi gaddame gaddame, amma wannan mas'ala, mas'ala ne da yake hadithi ne qat'iyya da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana. Wannan kawai ne hadithin da yake ba gaddama, kowa ya yarda kamar watan mu musulmi 29 or 30 ne. Yasa ba kan watan bature da ake samun 31st ba, watan musulmi ba a taba samun 31st. Haka watan musulmi ba a taba samun 28, 29 ne ko 30, 29 ko 30. Watan bature ne ake samun 28, akan samu 29, akan samu 30, akan samu 31. Watan mu musulmai, Annabi ce ash-shahru hakaza wa hakaza. Annabi ce wata 29 ne ko kuwa 30. Sai Annabi ya ba mu ka'ida, ya ce duba, aka ce a duba a gani. Ko sai Annabi ce cikin duba ba ganin nan ba ma, Annabi bai ce kaman a yi calculation ba. Sai Annabi ya ce fa in gumma alaikum aw fa in gubbiya alaikum. Ruwayan duka ya zo kuma hadisi sahihai. Annabi ce da aka ce ku duba watan nan, ranar farkon duban ku, in an rufe muku yanayin, bi ma'ana zai iya ya faru ranar ya kai an fito za a duba ba gani ba. Annabi ce in an rufe muku yanayin, bi ma'ana in wajen bai clear ba, ko ka ji ba Annabi ce fa in gumma alaikum. Annabi ce in an rufe muku yanayi, bi ma'ana in yanayin bai clear ba, wajen nan bai bright ba, domin in ranar farkon duba sai sama ya daure, kamar yadda sama ke daurewa in da ya hadari bisa ya baki, ko da watan ya fito an gani. To amma Annabi bai ce ai calculation ba. Wannan kuma nukta ne muhimma jiddan, very very important point ne. Da Annabi ya ce kaman in ba ku gan watan ba, ko kuwa in kuka fito in wata bai clear ba, to ku decide ku kama azumi ko ku calculate ku yi azumi. Annabi bai faɗi haka ba. Annabi ce in kun fito kun duba watan sai watan bai clear ba, Annabi wai mu bar shi, mu doke shi kan watan bai shiga ba. Annabi ce fa akmilu iddata Sha'bana. Annabi ce ku cika kididdigan Sha'ban, ku cika shi ya zama 30. Kamar yadda wani ruwaya daban ya pronounce clearly kamar a kididdiga, a cika kididdigan watan nan a same shi kwana 30. Shi yasa kan calculation da wani lissafi da ake yi har ya kai wasu su soma azumi kwana ɗaya ko biyu ko uku kamin ainihin tabbatarwa da an ga watan Ramadana ya sayan nan, wannan kuskure ne kuma sabawa ne ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Waɗanda kuma ke jinkirta shi, wai akwai wani jama'a da suke cewa wai she mun gani.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sannan mu soma.
Ni ma na da labarin su kadan. Sai mun gani.
Sannan mu soma. Wannan kuma ya da mu ce?
Eh, to wannan ban san ko this is the right time da ya kamata mu yi magana shi ko da jinkirta shi kadan ba. Duka na fitowa ne kan fahimtan ganin watan. Kamar da Annabi ya ce a ga watan, amma ganin watan nan wani gari ya iya gani, wani gari daban ya yi aiki da ganin wani gari, ko dai a'a shi dai kowa ya ga nashi, ko dai a'a wani labarin wani, wani ya yi aiki da shi, ko dai a'a shi kowa ya ga nashi. To ina wannan fahimta ya zo kenan. Kuma wanga magana jumlatan, bi ma'ana in summary, khulasan lamarin in summary shine zantuka guda uku maluma suka yi. Na farko suka ce wani gari bai gan wata, wani gari ya doki, ko ko bari doki wanga don su ne last. Wasu maluma suka ce kaman dukkan duniya 'yan musulmai sun gani wani wuri, ba duban wani kwana ne, wani lungu ne, wani ɓangare ne, Africa ne, Europe ne, Asia ne, na ne, America ne, ba duban wani duka. Tunda musulmai adilai sun tabbatar kamar an ga wata, duk duniya kowa ya kama azumi. Wannan shine ra'ayin Imam Abu Hanifa, wannan shine ra'ayin Imam Malik, wannan shine ra'ayin Imam Ahmad bin Hanbal. Mazahib ukun ga duka, Malikiya, Hanbaliya, Hanafiya, dukkansu sun dace kan in an ga wata wani wuri, kowa ya ga wata kenan. Me yasa? Aya da ke cikin Suratul Baqara har wa yau 185, Allah ce ne faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wai Allah ce ne duk wanda ya samu labarin ganin wata, me shi ne ya azumi. Amma ba batun gani da ido ake faɗi ba. Suka ce wai inda batun gani da ido ne, amma kafo shi ya yi a sai kenan ba shi lalle kai ka gani ba. Lokacin da wasu suka gani suka baka labarin nan, shi kenan ya kare. Sai kuma kafa hujja da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sumu li ru'yati. Annabi ya faɗi kan jam'i, shi yasa wai ku yi azumi da ganin Ramadana. Shi yasa in wani gani baka labari, matsayin ka wurin Allah kaman ka gani ne. Shi yasa ra'ayin wayannan malumma ana kama azumi matukan wani ɓangare na duniya duka ya tabbatar kaman an gan wata. Kan wannan ne zaka gan kaman Saudiya an ga wata, shi yan Ghana su kama azumi. Saudiya an ga wata, yan Najeriya su kama azumi. Najeriya an ga wata, sai yan Ghana su kama azumi. Ghana an ga wata, sai wani gari ya ji ya kama azumi da ganin Ghana. Kan wanga ra'ayi kenan. Ra'ayi na biyu, shi suka ce su ma sun yadda kamar wani na iya gani wani yayi, amma ta yaya? Suka ce in garurukanku na kusa da juna, misali kamar Ghana da Togo, misali kamar Ghana da Ivory Coast kenan ko, da kuma Burkina Faso.
Da kuma Ivory Coast.
Ko Ivory Coast na faɗi. Suka ce wayan garurukan da yake suna close da juna, Shi yasa in dai Ivory Coast ya gani, Ghana ya yi azumi da ganin Ivory Coast, and the opposite is the same. Shi yasa in Ghana kuma ya gani, Ivory Coast kuma ya yi. In Burkina ya gani, Ghana ya iya yi azumi da ganin Burkina, saboda muna kusa. Amma irin Ghana da Japan, wani 8 hours, wani 5 hours, wani abin ganga, suka ce wannan ba mu. Wannan ra'ayin Imam Shafi'i kenan. Wannan ra'ayi kuma na su kamar su Sheikh Ibn Uthaymin da wasu manya-manyan maluman da suka zo daga baya, su ma suka yi ra'ayinsu. Suka ce su ma sun yadda ana iya gan wata wani wuri, a yi shi, a yi azumi wani wuri, amma ya kamata kuna close har ya kai matali'inku, shine wurin fudowan watanku, bi ma'ana orbit da abin ke tafiyan watan ya zama guda ne. To in dai haka nan ne, kun iya ku yi azumi da ganin junanku. Sai ɓangare na uku, ina summarizing shi saboda lokacin mu. Bangare na uku shi suka ce a su wurin su kowa ya ga nashi, amma su ba sun aiki da Qur'ani ko hadisi ba, sun yi kiyasi da buɗe baki da kuma safuru. Suka ce tunda kowane gari da tamu buɗe bakin shi, ko kowane gari da lokacin da suke dakatar da cin sahurunsu, to tankan kowane gari kuma ya yi aiki da ganin watan shi. Ko Alhaji Fa, ban san in an lura jama'a, ko na sa al'ummar musulmi sun lura ƙwarai, ka tadda hatta nan Accra ga da kuma tudunmu kamar ta Northern Region hakan ga, yawanci lokacin ma magribinmu yakan bambanta kadan. Hatta ma within abin ganga, within Accra, kaga wani anguwa rana kan faɗi, wani anguwa da saura fadiwan rana, ko kuwa da sauran sakewan weather. To in that case nan, yasa an aka lura, wanda ke so ya lura da wan, ka duba irin zamanin ga clocks masu kiran sallar da ke masallatayyan mu. Ka ga wani masallaci na nan, wani masallaci kuma na can titi. Za a ga masallacin ga clock shi yayi kiran sallah farko kamin clock wancan masallaci ya so da wannan an yi su ne aka samu sensor, suna tafiya da tafiyan weather nan. Yasa in sakiyan weather ya kai wurin, ka ga ya kiran sallah. Wancan masallacin sakiyan weather bai kai wurin ba, shi yasa bai kiran sallah. To kan ire-iren wa'anga kiyasi ne wa'anga maluma suka ce kowa ya yi aiki da ganin shi, in dai ba an tabbatar da su sun gani ba, wani bai da hanya ya azumi. To sun nan sai mun ganin nan kenan. To amma akwai hatari ciki, akwai hatari ciki. Wal ilmu inda Allah. Abinda muka gani magana cikin zatuttukan ga duka shine in kuna close, in ƴan uwayenku suka gan wata, aka tabbatar kamar amintattun mutane suka gan watan, to garin da ke kusa da shi sun iya su doki abin ga. Amma ina cewa wayanda suka faɗi ra'ayoyi daban wa'incan nan, ba mu cewa sun yi karya, ba mu cewa sun yi kuskure, amma wannan shi muka gan kamar shi ne magana mafi ƙarfi. Wal ilmu inda Allah. Na'am.
To jama'a, muna tare da ku cikin gida yau tare da babban bakonmu Imam Kashif Yakub.
Na'am.
Malamin addini ne wanda yake za ku ga cewa matashi ne wanda muke amfani da shi sosai sosai, muna kuma alfahari da shi.
Alhamdulillah.
Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu dora daga inda muka te. Zancenmu ya shafi shiganmu lamaran Ramadan da kuma abin da ya kamata mu yi bibiya kan Ramadan. Allah ya nuna mana, mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san duk tattakin da kake zuwa masallaci ana rubuta maka ladan sadaka? Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisinsa mai girma yake cewa, wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqatun. Duk tattakin da za ka yi zuwa masallaci, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka ɗan uwa, ko yanzu ka tafi, Allah zai baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san abin da yake da karamci da girma a wurin Allah? Saurari wannan hadisin. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laisa shay'un Akrama ala Allah ta'ala min addu'a'i. Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce babu wani abu mai karamci a wurin Allah da ya fi addu'a. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka kasance a cikin addu'a a kowane lokaci, domin addu'a ibada ce.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, yau ina tare da Imam Kashif Yakub, malami ne na addini wanda yake muna alfahari da shi. Imamu ya muna fashin baki kan abubuwa guda uku, ya ce inda mun gane da gaddame-gaddamen mu bai kai inda muke kai shi ba.
Na'am.
Imam, za ka kai muna fasara kan zancen da kai ajiye mini?
Eh, haka nan. Alhaji, na ce inda mun fahimci wa'anga gaddame-gaddame guda uku game da ganin wata, da gaddame-gaddame da muke yi har ya kai ga aibata juna, da wannan bai taso ba. Abu ne aka ajiye shari'a musulunci mu gan wata sa'an nan mu yi. Kowa kuma ya yarda kan haka. Amma wurin ganin nan sai wani ya ce kamar in mutum guda ya gani, kowa duniya ya yi da shi. Ra'ayin wani kenan. Wani kuma ya ce kamar a'a, in mutum guda ya gani, waɗanda ke kusa da shi su duba ganin shi nan su bi su yi. Shi wani kuma ya ce kamar a'a, mu dai shi mun gani mu da kanmu. To groups guda ukun ga, inda mun fahimci, za ka tadda kowa kuna da nashi hujja gurgudu. Amma kasancewan in wani ya gani, in yana nisa da kai kaka tanka shin nan, zamanin Annabi da kanshi
sallallahu alaihi wasallam
da sahabbai Annabi, wa khasatan zamanin sahabbai Annabi ya faru, kuma kan babban sahabi kanshi nake son saya in yi magana, sannan zo zamanin mu ga kuma ka gan yadda wasu garuruka suna aiki da wannan abu. Babban sahabin Annabin da wani bai gadama kanshi, Ibn Abbas, kani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baban shi Abbas da baban Annabi Abdullahi, baban su guda, shine Abdul Muttalib. To wannan bawan Allah Ibn Abbas kani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas yana Madina ne, sai Muawiya na Sham. Wata rana akwai bawan Allah da ake ce masa Quraib, kuma hadithin yana cikin Sahih Muslim, shi yasa hadisi ne sahihin da yake ba wani gaddame gaddame kan shi. Ina ƙoƙari ina kawo hadisai sahihain nan so da wani bai zauna wani ce kamar ai hadithin gama da'ifi ne, bai da ƙarfi. Bawan Allah Quraibin, sai Ummu Fadl ta aike shi daga Sham, ya bar Madina ya je Sham. Da ya je sai je tadda yan Sham sun ga wata ranar Juma'a, bana Juma'a da dare, sai ko kwance daren Juma'a, bana Alhamis da dare da ake cewa gobe Juma'a. Sai yan Sham a jagorancin Muawiya, lokacin shine khalifa wurin, domin sai na Uthman ya mai da shi khalifa wurin bayan rasuwar manzon Allah. Sai na Abubakar shi ya zauna khalifancin Annabi, Madina ya ci khalifancin shi. Bayan sai na Abubakar, sai na Umar ya hau, shi ma Madina ya ci khalifancin shi. Bayan sai na Umar, sai na Uthman ya hau, shi ma Madina ya ci khalifancin shi. Shi sai ministers, cikin ministers nan ya kai Muawiya. Amma da sai na Ali ya zo, shi ya move daular musulci, shi ya kai shi Iraq. To sai na Uthman ga ya sa Muawiya yana Sham ne. To shi yasa nan Ibnu Abbas da bawan Allah ya je, shi je tadda sun gan wata daren Juma'a, sai su kama azumi. Bawan Allah na Shamu ta ƙarshen Ramadan, shi ya zo Madina. Da ya shigo Madina, sai shi da Ibnu Abbas na fira. Sai Ibnu Abbas ya ce masa, yaushe aka ga wata daga Sham? Sai ce mu mun ga wata daren Juma'a ne, shi yasa yau ma ƙarshen azumi. Shi ce mu mun gan daren Asabar, mu mun gan daren Asabar. Tankan lokacin da wadannan su gani kuma watan Allah guda nawa ne? Guda ne. Watan nawa aka gani Shamun nan, wannan wata nawa kuma su ma su gani daga Madina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Abbas ya ce mai, mu dai daren Asabar muka gani. Sai bawan Allah Kurayb ya tambayi Ibn Abbas, shi yasa ba za ka yi aiki da ganin Muawiya ba? Shi ce babu, domin inda sun yi aiki da ganin Muawiya, tankan daɗin nan da bai kamata su yi azumi ba kuma. So da ganin Muawiya ya cika, watan ya cika daidai. So su sun gan the day before, shi yasa su tankan sun delay one day kenan. Shi ce a'a, su suna aiki ne da ganin su, saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hore su. To Alhaji, in dai mun fahimci kamar inji Ibn Abbas, wani shekarun baya azumi Ni da wani bawan Allah, dan uwana almajiri ne shi kuma, muna nakashawa, sai ce mini kamar mai yiwa Ibn Abbas bai da labarin wani hadisi da kaza kaza kaza. Shi ne ga mai kamar a'a, Ibn Abbas shi ya rawaito hadisin ga. Shi yasa baka ce mini bai da wani labari kaza kaza. Kuma mun koma cikin ilimin hadisi ma, maganar shi nan an buga bango da shi. Ko da yake ba makaranta ba ne, ba zan shiga cikin waɗannan ba. Shi yasa Ibn Abbas yana Madina, dan uwan shi kuma sahabi Muawiya yana Sham. Su sun ga wata daren Juma'a, nan yan Madina sun ga wata daren Asabar. Amma sai Ibn Abbas ya ce shi ba ruwan shi, bai aiki da na yan Sham, saboda wai haka Annabi ya hore su, su yi aiki da ganin territory su. In that case nan, inda mun fahimci haka, da wani ya fita yana cewa shi ba cikin kaza, ba cikin kaza, ba cikin kaza, alhali an ce a zo a yi ne duka na kasa, da kowa ya yi haɗin kai, kowa ya kawo jiki a yi da kai. Kuma inda za ka gane kaman gaskiya wannan ra'ayi ra'ayi mai ƙarfi ne. Alhaji Papa, ka lura da kyau. Ka san Saudiya yana kusa da su Dubai da su Qatar da ire-iren su da su Kuwait. Amma ban sani ba, ina da labari, ni ban zauna, ban taɓa zauna wurin ba, amma ina da labari, yasa in na yi karya, maybe labari ni bai kai garin da gaskiya ba. Wai Saudiya komin wani gari ya gani, Saudiya bai aiki da ganin wani gari. Shi yasa kuma ban san ko ka taba jin Saudiya ya yi azumi da ganin wani gari ba.
She garin shi.
A she garin shi. She garin shi. Me yasa? Suna aiki da irin wangani. In dai Saudiya bai kama azumi da ganin wani gari, shi dai me yasa wani gari shi dai gani, dai aiki da ganin Saudiya? Ko da yake har wa yau na riga na nuna husaku ukun nan. Yasa in wani gari ya zauna ya ce zai yi aiki da ganin Saudiya ya yi, shi ma yana da malumman jiya. Imam Abu Hanifa na bayanka, Imam Malik yana bayanka, Imam Ahmad bin Hanbal yana bayanka. Amma me yasa zaka bi wani garin da shi bai bin ka? Tsakanin ka da Allah, Ghana ya yi gan wata, Saudiya ya azumi da ganin Ghana. Wane mutum? Ko Najeriya ma da nasu ke da ƙarfi, Saudiya ya yi azumi da ganin abin ga. To bai yi ba da ganin Kuwait da Dubai da su Qatar, ya yi da ganin Afirka. To yasa ire-ire wanga in mun fahimci, mun gane kamar ashe kowa ya yi iyo cikin gulbin shi. Kuma cikin iwon nan, sau da yawa ba kuskure. Ba rasa yin kuskure ba, amma sau da yawa ba kuskure. Mene ba kuskure? Shine in kun fito kun duba da duban farko, kamar yanzu haka ina labari zuwa jibi, Hilal Committee Ghana an fara duba. Sannan ko da yake kamar Saudiya na gaban mu da 1 day for now, calculation da Hilal Committee ke riƙe da shi da calculation da Saudiya ke kai, Hilal Committee na bayan Saudiya da 1 day. Ma'ana akwai difference of 1 day. Ala ayyi halin, in mun duba namu farkon duba, sai ba mu gan wata ba, kamar yadda ka faɗi, jiha daban-daban da aka sa kuma a nemo nan, sai labari, ingantaccen labari bai zo ba. Sai mu yi aiki da Annabi. Annabi ce tankan an rufe muna yanayi kenan ba mu gani ba. Annabi bai ce kaman ku duba wani gari ba. Annabi bai faɗi wannan ba. Sai Annabi ya ce kaman ku dai ku cika kidayan Sha'abanin ku ya cika 30. Kawai ya kare. Shi yasa abin da ya kamata mu yi ne, kamar yadda na faɗi, mu yi iyo cikin namu gulbin. In mun kamo abin da za mu kama, sai mu yi aiki da abin da muka kama. To inda mun fahimci wannan, da ba set Hilal Committee sai wani cece-kuce na fitowa game da wannan Hilal Committee nan.
Malam, mu duba karuwa da muka samu mutanen Ghana. Yana mini mun samu mashin.
Na'am.
Kuma mashin yau duniya mun samu sauƙi.
Na'am, ana amfani da shi.
Muka duba ma phone, shekarun baya da ya wuce, da ka kira wani kamar America ko Turai, ana zuwa ne a book call nan daga post office, daga nan Ghana.
Kwarai.
Ya take 1 week sannan kai ka yi magana da wani Turai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan haka nan ne.
Kwarai.
Mun tashi mun ga wannan zamani.
Haka ne.
In za ka je ma ka yi magana da wani, ba kowane gida ba ne akwai phone.
Na'am.
Amma yau kowane daki akwai phone.
Kwarai.
Karuwa kenan.
Kwarai.
An waye kuma Allah na kawo mana ci gaba daban-daban. Yau an samu mashin na duban wata.
Na'am.
Ko nan Ghana, na ga mashin nan daga Kumasi.
Allahu akbar.
Da aka kawo.
Na'am.
So shi nisa yana zuwa mana kusa.
Na'am.
So shi 'yan gaddama, 'yan gadame-gadame, ba za a ce ba za a same su ba. Amma mu yi la'akari.
Kwarai.
Mu yi la'akari yana da ƙarfi sosai. Kar ka bi da wane, ka je ka bata naka.
Haka ne. Allahu akbar.
Yau da muke magana, za ka yi shaida, zan yi shaida.
Na'am.
Ga zance da ka yi.
Na'am.
Akwai wanda ma ya doki azumi yau.
Kwarai kuwa. Wallahi.
Akwai wanda yau ya ce shi ya fara azumi.
Kwarai.
Ya subhanallah.
Kwarai. Na san me shi kuma ne, ba wai irin story ba ne. Na san shi.
Muna da shugabanni addini. Addini mu ba sakakken addini ba ne.
Ko kadan.
Sai dai wasu mu suka zama sakakku.
Na'am.
Domin wanda duka bai bi da shugabanni waɗanda yake shugabannin addini yana cikin kuskure.
Kwarai. Ba shakka.
Da an yi rashin ganewa da dama, amma yau wayewa na zuwa mana.
Kwarai.
Wai watan wayewa, dukkan wanda bai waye ba shi ke so.
Allahu akbar.
Saboda haka batun ganin wata, mu yi aiki da shugabanninmu.
Allahu akbar.
Wata ba naka ba ne. Saboda haka mun yi ganin batun wata saboda lokaci har wa yau.
Na'am.
Malam, wata ne da yake in an gan shi, mu yawaita yawan yin alhairi cikin wannan wata.
Ba shakka.
Bayan yawaitawan mu, mu ma za mu samu alhairi ciki.
Na'am.
Wannan nike son mu duba.
Allahu akbar.
Mu yawaita yin alhairi cikin wannan wata.
Kwarai.
Ko gabanin mu shiga wannan wata. Yau ba mu ga wata ba.
Na'am.
Muna da dama mu fara yin shirye-shirye na yin alhairi.
Na tarban wannan bako.
Na tarbon bako. Domin kuwa bako in dai zo maka, kai da ka je airport da wanda ya zauna gida, akwai bambanci.
Kwarai. Kwarai kuwa.
Ko baka gane ba?
Ba shakka, Alhaji.
So shi mu duba watan yin alhairi ne.
Na'am.
Muna kira ga fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai hana ka wai don ka yi alhairi shi ma ba zai maka alhairi ba. Allah ba mutum ba ne.
Haka ne.
So shi mu duba alhairai yin shi da kuma kai ma biyan bukatan ka wurin Allah.
Allahu akbar.
Yau abu ya yi karfi, kasa da muke ciki lamari ya yi karfi.
Ba shakka.
Duk da wannan, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abincin shi ba.
Ba shakka. Allahu akbar.
Malam, cikin minti 5 zuwa 10, mu duba wannan abin kuma.
Na'am. Babu shakka, Alhaji Papa, kamar yadda ka faɗi, duk wanda ke sauraron bako yana mai bakon shiri ne. Zaka tuna mun da muke yara ma mun taso mun tadda wannan lokaci ana fidda dakin bako gida a ajiye. Hatta aka yi dare in an yi abinci akan bar wani kwano na abinci spare a ajiye. So mai yiwuwa ne wani bako ya sauko cikin dare a tarbe shi. To wannan fikira na iyayen mun ga mu applying shi cikin addini mu. Wa khasatan bako irin Ramadana, shi yasa manyan bayin Allah tun wancan wata suke fara roƙon Allah, Allah ya kai su Ramadana. So da lokacin da yake in Allah Ubangiji ya nuna maka wannan wurin, shi yasa kaga cikin hadisin da Annabi ke hawa minbari yana a cikin addu'o'i guda uku nan, mun san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wannan watan ya tadda shi cikin halin rayuwa, aka soma da kai, aka kare watan da kai, sai kai baka yi abin da zai sa ka cancanci samun rahama da gafaran Allah ba, shi dai kai kuma dai Allah ya kare nisantar da kai gaban rahama Allah. Tankan kenan, shekara ne na wata ne na sintan gafaran Allah, wata ne na sintan rahama Allah, wata ne na sintan aljanna. Shi yasa in kai baka sinci rahama da gafara da aljanna cikin wannan watan ba, cikin wannan wata kuma zaka samu. To shi yasa farko ana shiri ne na tarbon wannan watan. Shirin mutum kuma duka ba irin shirin tarban bako na abinci da abin sha ba, don watan shi bai ci bai sha. Na farko shine ka gyara niyyanka, ka sarkaka niyyanka, ka gyara zuciyanka kan kana sauraron shigon wannan wata. Na biyu sai mutum ya jaddada tuba, bi ma'ana ya sabanta tuban shi, bi ma'ana ya renew alakar shi da ubangijinsa. Shi zaka tada cikin Suratul Nur, Allah Ubangiji na ce mana kamar irin cikin wani misali irin haka, yana cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah na kiran mu'minai ya ce gaba dayan ku ku yi tuba ku koma zuwa ga Allah, la'allakum tuflihun, ay likai tuflihu, don ku samu rabo da ke gaban ku. Kamar da Allah na mana magana cikin sha'anin wannan wata ne, ko da yake ayan asali ba cikin sha'anin wannan wata ake faɗi ba, amma ma'anan shi na iya shiga wurin. Me yasa? Saboda duk wanda ya yi gaskiya cikin niyyansa, da shi Allah ke ciniki. Amma in kana harka da mutum ka gano marashin gaskiya, mara gaskiya ne, Alhaji, ka yi kwaɗayin harka da shi? Baka harka da shi. Shi yasa Allah cikin Suratul Tahrim, Allah Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuhan. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kun yi da Allah, kun yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce tubu ila Allah, ya ce ku dawo zuwa ga Allah. Da zon kun shiga daji ne, kun shiga cikin laka da kazanta, Allah ya ce ku dawo zuwa ga Allah. Amma dawowan kun nan taubatan nasuhan, ba tuban kawai ba, ai taubatan khalisan, ya zama salkakken tuba ne, tuba na gaskiya. In an ce tuba ko shine me? Shine iqla'u ani dhanb aw min adh-dhanb, mutum ka ciru daga wani sabon Allah da kake ciki. To in ka ciru daga sabo ma'asiyan da kake ciki, To lokacin ake cewa ka yi tuba. Kuma ka yi tuban nan kana mai nufin baka da nufin komawa cikin wannan sabon Allah. Domin wasu na nan yana wani aikin banza, sai Ramadan na zuwa sai ya tuba, ya bar wannan sabon Allah, amma tsakanin shi da Allah cikin zuciyan shi yana nufin in an ce yau an ga wata, Ramadan ya kare, shi kuma koma. Ba tuban gaskiya ba. Irin ka ba ku tarbi watan da kyau ba.
Malam, kai wani zance yana da muhimmanci ƙwarai.
Alhaji.
Muna magana ne kan taimakawa ma talakawa.
Na'am, cikin watan.
Cikin watan.
Eh, na'am.
Ko gabanin watan.
Na'am.
Alhairi da ke ciki.
Na'am.
Sai ka doko wani magana, ka ce da iyaye akan samu ɗakin bako.
Haka nan, aji spare.
In bako kuma ya zo gari, Abinci akan kula da shi.
abinci. Na'am. Allah.
Akan daraja shi.
Kwarai.
Kuma gabanin ma mu ce haka, malam, Allah da kanshi Ya yi batun bako.
Ya yi Allah. Kwarai.
Ina maganan ga kullum, Allah ya ce ka daraja bako a nan ban kasa, domin kai ma za ka zo bako ranar tashin kiyama a gun Allah, shi ma zai daraja ka.
La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah.
Saboda haka in azumi na zuwa, ya kamata mu daraja zuwan azumi.
Kwarai kuwa.
Sa'an nan in bako ma ya zo maka gidanka ko ma'aikatanka ko ma'aikatanki, ki daraja wannan bako.
Ba shakka, Alhaji.
Ba wanda zai daraja bako ya ce yaya zan yi cikin rayuwa.
Ya wulakantu, ba shi.
Magana Allah bai faɗuwa. Saboda haka muna kiran fiyayyun al'umma.
Na'am.
Wanga bako da ke zuwa mana, mu yawaita yin alhairi da neman tuba.
Allahu akbar.
Sa'an nan ga wanga bako da ke zuwa mana, mu kokarta.
Na'am.
Wai in ka ciyar da wanda ya yi azumi, ko da kwayan dabino ne, Ko da rabin shi, Alhairi da za ka samu.
ko da rabin shi. Allahu akbar. Na'am.
Especially wanda ka san cewa bai da shi, ka taimaka mishi.
Na'am. Ayyo.
Hannu da ke bayarwa ya fi hannun da ke karɓa.
Ba shakka.
Malam, muna karin bayani cikin minti 5, sannan mu fita.
Alhaji, ka wannan yi murna ne kaman ka faɗi maganan duka. Don wallahi zancen ka ni yake tunasar da ni wasu ababa.
Na'am.
Ka duba nan kusa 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 kenan.
Na'am.
Yaya Larabawan Saudiya ke yi da baki alhazai?
Na'am.
Suna gansu duyufur Rahman. Wai bakin Allah ne.
Na'am.
Shi yasa ka gan Balarabe ya maka kyautan da yake inda ba don zuwan ka maka as bako ba, da bai tanka ka. Sannan kuma Allahu akbar. Alhaji, ka yi magana ka ce a yawaita yin alkhairi. Haka Annabi yake yi. Sahabbai Annabi sun ce, wa khasan hadithin Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nasi. Ya ce Annabi ya kasance mafi baiwan mutane ne. Wani Annabi mai kyauta ne. In aka tara mutane, ka samu mai kyauta irin Annabi yana da wuya.
sallallahu alaihi wasallam,
Wanganga ba shi Ramadan kenan ba. Amma sai ce wa ajwad ma yakunu. Ya ce amma lokacin da Annabi ya fi kyauta more, yana yi tun da cikin wasu watanni, amma ya ce lokacin da Annabi ke kyauta more kuma shine cikin watan Ramadan. A sai bawan Allah, bauyan Allah, ka iya ko kin iya, dama kai mai yi ne ko ke mai yi ne. Amma in wannan wata ya zo, ban san ko shi bature ke cewa double up. Wanga she ki yi abin da kika saba yi.
Triple up.
Triple up. Alhaji, mun kai quadruple up kenan.
Yes.
Shi yasa ko da wanda ka saba yin alkhairi, wallahi kaka ce kamar a na saba ba da ruwa sachet guda ne cikin wani wata nake ba talakoki da wanda ba su abin. In an kai cikin Ramadana, yi shi times 2, times 3, times 4, yi shi linkin ba linki. Shegan nan Allah kuma sai kai kuma sai ya maka linkin ba linki. Don wata da yake ana ribanya lada, ana ribanya sakayya. Shi yasa yi da yawa, sai Allah ya baka da yawa. Sai yasa sahabbai Annabi sun ce kamar Annabi mai kyauta ne, mai alkhairi ne, amma watan Ramadana ya kai kuma ko iska bai iya shi kyauta. Annabi na kyauta ne, yana alkhairi ne, yana alkhairi ne, irin alkhairin wanda bai tsoron talauci. So da kamar da ka faɗin nan, wallahi mutum baka fitarwa, wodon ka fitar ka bai, kuma physically in ka fidda arzikinka, abin da ka bari ya je kasa. Amma sadaka kawai ne, in ka fidda arzikin don sadaka, don alkhairi, don ka taimaka ma wani, wurin Allah kamar dai kuɗinka na ya karu ne.
Allahu akbar.
Abin da sake ce ma zaka, zaka kenan. Bi ma'ana annama'u wa ziyada. Shine karuwa. Ka san komin kuɗin mutum in ya fidda 1 pesewa cikin kuɗin shi nan, Ya rage.
ya rage.
Amma zaka kawai ne in ka fidda wani cikin, so da sadaka da ka yi da shi, kyauta da ka taimaka ne, wurin Allah shi gan kuɗin ya karu.
Allahu akbar.
To shi yasa kamar yadda ka faɗi, kira muke yi, amfanin wannan shiri kenan, farkar da al'umma, da karantar da al'umma, da tunasar da al'umma kamar babban bako na zuwa wo, a taimaka da yawa, a taimaka da yawa, a taimaka ko da rabin dabino ne.
Ya ishe kamar Annabi ce kamar duk wanda ya taimaka ma mai azumi ya buɗe baki, sai a tattara irin ladan shi a baka. Baka son wa me kake so kuma?
Jama'a, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa Sallallahu alaihi wa Sallallahu alaihi wa sallam.
Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Ustaz.
Na'am, Alhaji.
Nan kasan Ghana.
Eh, na'am.
Mazan jiya, iyaye, Allah ya saka musu da alheri.
Amin, amin, amin.
Sun yi abin da ya kamata a waye gari muna kwaikwayo da shi.
Allahu akbar.
Na je a bakin National Chief Imam, an samu wani attajiri daga nan Ghana wasu shekaru da suka wuce, wanda yau muke alfahari da shi. Sunan shi Alhaji Isaka Noga.
Allahu akbar.
Shine wanda ya sauke Shehu Ibrahim, ya mishi masauki a Ghana.
Allahu akbar.
Attajiri ne lokacin shi, ya gina masallatai bil adadi.
Allahu akbar.
Ina magana da kai, in ka je Saudiya yau, akwai wani unguwa da ake kiran shi Jarwar.
To.
Yana dab da Arami. Bawa Allah ga ya gina masallaci wajen daga Saudiya. Na je na gani ne.
Mutumin Ghana ya?
Mutumin Ghana ya gina masallaci daga Jarwar. Unguwan nan unguwan Musawa ne daga Saudiya.
Allahu akbar.
Na je na gani, albarkan Sarkin Dagombawa Alhaji Abdulkadir Tahir, shine wanda ya saya aka gina wannan masallaci.
Allahu
Lokacin kuma shi agent ne na aikin hajji.
Allahu akbar.
National Chief Imam ya ce wanga bawan Allah, in watan Ramadan ya saya irin haka, in an yi azumi kwana 30, ya yanka shanu guda guda 30, kowane rana sa ɗaya.
Allahu akbar.
In kwana 29 ne, ya yanka sa kowane rana sa ɗaya har kwana 29.
Mazaje.
Irin arziki da muke buƙata kenan.
Na'am.
Saboda haka, kan mu bari a bar mu baya.
Na'am. Allahu
In kuma muna da arzikin, mu yi yanda ya kamata saboda 'yan baya su yi kwaikwayo da mu.
Na'am.
Jama'a, ku bar mu shuka alheri. A waye gari, ko da ma ba ka a cikin halin rayuwa, alherinka na bin ka.
Na'am. Allahu akbar.
Mu ta kyautata zato wurin alherinmu. Kauyuka ana wahala.
Kwarai, wallahi.
Mun doki wani mataki nan. Nan muke kiran jama'a.
Na'am.
Sadaka baka fitowa da shi, za ka yi alhairi ka ce ba za ka samu waɗanda za su karɓi ba. Muna tashi mu shiga gidan sarka ko gidajen sarka.
Na'am.
Kamar yadda azumi zai zo.
Na'am.
Akwai musulmai, ba kowa ba ne barawo.
Ayyo.
Ba kowa ya yi sata yake cikin gidan sarka ba.
Daukakkiya.
Daukakkiya, Allah ya kiyaye mu da shi.
Amin, amin, wallahi.
Abu da dama, mota, jan mota yakan kai mutum sarka.
Kwarai.
In ya samu hasari.
Sari.
Abu da dama. Kan haka muna kulawa da gidajen sarkanmu nan Ghana.
Na'am.
Mukan kai musu kaya su yi azumi da shi. Har wa yau, in kuna sauraren mu, ku da kuke da gidajen sarka cikin garinku ko unguwanku, ku waiwaye wa'annan gidaje, saboda cikin sarkan nan a waye gari akwai wani ma abin da zai yi buɗe baki da shi bai da shi, saboda ba musulmai ke jagoran sarkan ba.
Allahu akbar. Haka ne.
So shi muna kira, in Kumasi kake, in Tamale kake, in kuma Accra kake, in kana Koforidua, duk inda muke, in Allah ya yi muna ni'ima, mu yi ta waiwayan waɗanda ke cikin Wasu ba su yi kwana sun yi tunanin cewa sun shiga sarka ba.
Na'am. sarka. Tuna da su. Allahu akbar.
Amma jarabta Allah Yau ya kai su.
ya kai su.
Haka nan hospital.
Na'am.
Wani na kwance da fatan yana son ya ce ya yi azumi. Ko da yana cikin ciwo, ya ga cewa ya fara samun lafiya.
Na'am.
Amma bai da iko, bai da dalili.
Ayyo.
Mu waiwayi talakawan unguwanmu. In kana da iko ma, ka yi abinci da tebur ko wajen zama, a samu baki in sun zo, wani ma dai wuce kan titi ne, ya saya shi ma ya sha ruwa a gunka, lada ne na mai yawa.
Kwarai, babba Kuma babba.
Malam, ai muna minti 5 gabanin mu shiga wani ɓangare.
Alhaji Baba, kai batun prisoners.
Na'am.
Ka san almajiri?
Na'am.
Wallahi, first time da na zo ina wani nazari, shi zo na bullo kan batun ganin watan ga.
Na'am.
Da yanda waɗanda ke cikin prison, kuma masu kulawa da su ba musulmai ba ne.
Na'am.
Yanayin samun labarin su ma kaman watan Ramadan ya saya su yi azumi. In ka ga zatuttukan da maluma suka yi, shi na ba kai na tausayi. To amma kamar yadda ka faɗi, ba za mu shiga wannan fagen nan ba. Wayan ga bayin Allah ga su, in kana taimaka musu, To kamar ya kuma fi ma kuma wanda ke waje. So da kagan shin nan jarabta iri biyu ke kan shi. Gashi nan bai da freedom kan shi, sannan kuma gashi nan kuma yana cikin masuwa. Ko musulmi ne, duk da halin da yake cikin nan, Allah Ubangiji bai sauwake mai Ramadana ba. Matukar yana da lafiyan gangan jikin shi. The fact that wai yana nan a kurkuku ko kuwa an kulle shi ko yana an sajjana shi, wannan bai ba da dama a ce kamar tankan kenan Ramadana ya faɗi kan shi ba. Duk yanda aka yi, hakki ne, wajibin dole ne kamar yanda yake ni kan ni da kai su yi azumi. Amma ina taimako? Irin abincin da ake ba su cikin sarkan nan ya taimaka musu wurin azumi? Na don haka ba su da kuma masu taimaka musu sai yan uwayensu. Al-muslim akhul muslim. Nan da mu yi aiki da wannan hadithin ga. Yau inda ɗanka ne ko kaninka ko yayanka, ka ƙyale shi ya walakanta? To yau in shi bai da wanda zai taimaka mai, sai mu mu nuna masa yan uwantaka. Dama innamal mu'minuna ikhwa. Allah ya ce abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. Shi yasa nan cikin wannan lokacin gani ya kamata mu nuna musu yan uwantaka mu cikin azumi, sannan ƙarshe kuma in lokacin sallah ya kai ya kamata mu nuna musu yan uwantaka. Na'am.
Akwai school wanda yake na bebaye.
Na'am.
Akwai school na makafi a nan Ghana.
School of the Blind. Na'am.
Wa'anga duka mukan ziyarance su a kai musu kaya irin haka.
Allahu akbar.
Saboda haka dama na buɗe.
Na'am.
In ka san wurin, ka je da shi da kanka.
Na'am.
In baka san wurin ba, in ka neme mu, mun shiga gaba ka te da wanga alheri.
Allahu akbar.
In ma gidan sarka ne, in ma gidan school makafi ne, in kuma ma wajen bebaye ne, duk inda ka ji mun ambaci.
Na'am.
In kana son kai wani taimako, in ka san wajen ka te da shi.
Na'am.
In kuma baka san wurin ba, ka neme mu.
Na'am.
Za mu je tare da kai.
Allahu akbar.
Ka je ka bayar da hannunka.
Na'am.
Wajibi ne irin ranar yau in ana magana. Hajiya Hauwa tana Ashama, Allah ya saka mata da alheri.
Amin, amin.
Hajiya Rakiya Maga ta koma ga Allah, Allah ya kara mata karamar lahira.
Amin, amin.
Matan Dr. Alhaji Alhassan daga Adabraka ta koma ga Allah, Allah ya kara mata karamar lahira.
Amin.
Ummanmu Hajiya Zubaida, matan sarkin Fulani na Greater Accra.
Na'am.
Allah ya kara mata daraja da ita da mijinta.
Amin, amin.
Alhaji Masaudu.
Ayyo.
Suna taimakawa da wa'anga gidaje.
Allahu akbar.
Hajiya Hauwa Ashama da kuma bayin Allah, ka duba muna Accra, suna da labari ana kai wa'anga kaya daga Nsawam Prison, babban gidan sarkan mu a Ghana nan.
Na'am.
Sai muka samu wani gidan sarka kuma daga Ankaful.
Na'am, haka.
Malam Taufik Jamal Baba, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin, amin.
Akwai wasu bayin Allah da ke kawo kaya. Ni ke dokan kuɗi na in je in sa mota a kai da gidan sarka Ankaful saboda musulmai da ke ciki.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Kamar irin war haka sukan ce, "Alhaji Papa, sako ya kai gare ka, muna neman abin da za mu yi buɗe baki da shi."
Ayyo. Allahu akbar.
"Alhaji Papa, muna da butoci da muke buƙata da tabarmi." Bayin Allah ke bi da shi kaina mu shigar da shi.
Na'am.
Wani sa'ilin in baka samu ba, ka cire kuɗi aljihunka ka yi da shi.
Dole.
Saboda kana ganin haske cikin abin da ake yi.
Allahu akbar.
Kan haka Allah ya taimaki dukkan masu taimako addini.
Amin, amin, amin.
Gabanin mu ba ku dama ku shigo ciki, cikin minti 5.
Na'am.
Ina so ni da malam mu yi wani karatu.
Na'am.
Malam, minti 2. Mu duba batun bashi.
To.
Ka yi batun bashi cikin maganarka.
Kwarai.
Yau da dama sun yarda su mutu da bashi. Da dama.
Na'am.
Ana bin su bashi.
Kwarai.
Su ne ba su yi niyya wai su biya bashin su ba.
Ayyo.
In ma bashin kuɗi ne.
Ayyo.
In ma bashin azumi ne.
Na'am.
Kowane bashi sunan shi bashi.
A gaishe ka Alhaji Papa. Na'am, ba shakka duka bashi ne.
Ba su tunanin cewa wani ma sai ya ce, wai in kana bi na bashi, ba zan biya ba, mun gamu kiyama na biya ka.
Ayyo. Kwarai, musulmi na ya faɗi haka.
Cikin musulmi akwai waɗanda suka fi faɗin wannan.
Ayyo.
Mai shi na duban zikiri da yake yi, ko kusantan da shi yake gani a gan shi, ko maluma sun ce wanda ya ga kanshi ya faɗi.
Kwarai.
Amma shi yana ganin a matsayin shi ya ga kanshi ma wurin faɗuwa ne.
La ilaha illallah.
Yana ga cewa abin da shi yake kai, saboda haka ko ya ci bashin mutane, Ya cross easy.
ya cross easy.
Malam, cikin minti 1 zuwa 2, batun bashi, mutane ba su da mutunci wurin biyan bashi.
Ayyo.
Mutum na cikin wahala, yana bin ka kuɗi, kana da shi, baka bashi ma magana mai daɗi, she batun banza. Malam, cikin bashin nan, minti 2 Saboda ina son taba batun umura, lokacin abu lokacin shi
ake yi. Ba shakka Alhaji. Alhaji, magana biyu zan yi kuma a gurguje. Na farko, ya ishi mutum ka ji tsoron bashi. Kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in an haji gawa ya zo ya siya da ya sallah ma gawa, kan gawa. Annabi na tambaya ne ana bin shi bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaya shi mazinaci, bai tambaya mazinaci ne, makaryaci ne, barawo ne. Annabi bai tambaya duk wani abin da ka sani na laifuffuka. Abin da yake shi ba laifi ba ne. Domin ai in na masu na zo na karbi rance wurin ka bashi, laifi ne? Ba laifi ba ne. Qur'ani ma Allah Ubangiji ya nuna mana ka'ida yadda za mu yi rance, da mu karbi taimako wurin juna. Abin da ba laifi ba ne, wannan Annabi ke tambaya. Kuma in Annabi ya tambayi in akwai abin biya, sai Annabi ya ce a biya. In ba abin biya, sai Annabi ya ce kamar sallu ala sahibikum. Sai Annabi ya ce kamar shi irin wanga gawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bashi kenan.
Bashi kenan.
Bashi.
Abin da ba laifi ba ne, amma saboda yanda ka handle, baka kai sakaci baka biya ba, har gashi na yau ka mutu. Sai Annabi ya ce kamar wani daban yayi sallah, ba shi Annabi Muhammadu ba Daya kenan.
sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, mutum da ya je yaƙin fi sabilillahi, takobi yayi kara, yayi kara, yayi kara, yayi kara. Annabi ce irin wayannan mutanen nan kiyama suna wucewa aljanna ne street, so da karan takobin da ya ji kanshi kawai da masuwa filin yaƙin nan, wannan kawai ya ishe shi fitina. Yasa bai iya fitinu filin yaki, ya kuma je kiyama kuma a je haji shi kuma ana fitinan shi. Annabi ce abin da ya sha na wahala filin yaki ya qualify shi lahira ya je aljanna. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ban da bashi. In ji akwai bashi, an settle. Musulmi baka ji tsoro wanga, me za ka ji tsoro? Sannan Alhaji, bugu da kari, Annabi da kanshi na roƙon Allah, Allah ya kiyaye shi da bashi. Annabi yayi sallah, in yayi tayya, bayan tayya in yayi salati ya kare, Annabi na cewa Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'athami wal maghram. Annabi da kanshi na roƙon Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'athami wal maghram. Yace Allah, ina roƙon ka sari, ina neman sari da kai Allah daga duk wani abin da yake laifi, shine ma'atham, wal maghram, da kuma bashi. Har ya zaka yana tambaya Annabi, Annabi, mun ga kana yawan roƙon Allah sari ga barin bashi. Annabi ce eh, bashi na sa mutum mai mutunci yayi karya. Shi yasa kaga mai shin nan ya zo, shi yana karya yau, ya gan kama shi dodge. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kiyaye mu da bashi. Amin. Ya ku fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau bashi, bashi ga mace, bashi da namiji.
Kwarai.
Maza na cin bashi sosai. Haka mata kuma ke cin bashi. Kuma akwai wasu ba da su biya bashin, kuma ba da su yi da wanda ke bin su magana
mai daɗi ba. Ala, shi ke takaici, batun banzan da suke kan yin nan.
Yes.
Baka bari kiyama in baka. Jahilci, bai shi bai san kiyama ba.
Kai ke da kiyama. Kuma dukkan wanda ke cin bashi bai tunani ya biya, bai ganin alheri cikin rayuwar Mu komo malam, kamin mu buɗe musu phone line.
shi. Haka ne kuwa. Na'am.
Da mu shiga Ramadan.
Kwarai.
Mu komo kan zancen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Annabi Muhammad ya ce, Wanda ya taba yin hajji, sai aka shiga lokacin Ramadan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sai kuma mai shi ya ɗau niyya ya yi umra cikin wannan lokaci.
umra
Annabi ya ce, ladansa da ladan wanda ya yi haji abu ɗaya ne.
sallallahu alaihi wa sallam, Kwarai.
Sa'an nan Annabi kuma ya ce, ladan wannan mutum ya sa shi da Annabi su yi gogoriyo wajen shiga aljanna.
sallallahu alaihi wa sallam,
Annabi Muhammad Yau da muke magana, mutanen Ghana ba mu mai da hankalinmu wajen tafiya umra ba.
sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Yanzu mun gane muna shigowa.
Allahu akbar.
Ba kamar Najeriya ba. Najeriya ana zuwa umra fiye ga yadda ka zata.
Na'am.
In mutum ka yi haji ɗaya, ya qualifying ka, kowane shekara ma ka yi ta umra.
Kwarai.
Kowane lokaci kana umra.
Kwarai.
Alherin Allah ya gaida Alhaji Aminu Dantata Dogo daga Kano.
Allahu akbar.
Wani shekara da muka gamu Saudiya, waɗanda ya kai Makka za su yi umura, mutum ɗaya, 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 350, 350.
Mutum guda.
Ya kawo su, mutum guda.
Allahu akbar.
Alhaji Aminu Dogo, inda kake duka, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin, amin.
Saboda haka mu duba batun umura cikin minti 5. Da yawanci na riƙe da visa yau, sukan so su tashi su je su yi umura. Amma muna kiran ku, in da ka sai ticket ka je ka yi umura daga nan Ghana, da ka tashi Accra, fara zuwa Madina.
Allahu akbar.
In ka tashi Madina ka zo Makka, ka tashi Jidda ka zo Ghana.
Kawai.
Kar ka fara zuwa Jidda sannan ka tai Makka, sannan ka dogon tafiya da aka yi. Komi yana bukatan shawara. Malam, umura Ba za ka yi batun Hassan ba ka sa Husaini ciki ba.
Haka ne.
Cikin minti 5 mu gama Hassan da Husaini.
To alhamdulillah, Alhaji, kamar yadda ka yi magana, umra dai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ya kai wasu malumman addini na gan kaman umra da hajji duka wajibi ne, farilla ne. Kuma kamar yadda ka fari, zamanin abu ya kai shi a yi shi. Abin da akwai shi ne shine kamar yadda ka fari, na gan kaman ma kaman ka faɗi hadisin ka tun fari duka, ba ban faɗi komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo Bukhari da Muslim. So da nauyin hadisin kenan, Bukhari da Muslim. Zamanin manzo Allah daga Madina, da Annabi ya bar aka announce kamar za shi hajji, yan Madina ba rage dewa ba, an bi bayan Annabi. Wanda suka fito na gefe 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 ko an zo aka bi bayan Annabi, jama'a dewa, al'umma, aka je aka yi hajji tare da Annabi. Da Annabi ya dawo Madina, sai Annabi ya identify wata mata, ana ce mata Ummu Sinan. Wanda bauyan Allah, sai Annabi ya gano kan bata bi shi sun je hajji tare ba. Sai Annabi ya tambaye ta, "Me yana ake yin hajji tare da ni?" Don babban falala ne, babban daraja ne. Shi yasa har wa yau irin arafan da Annabi ya samu ranar Juma'a, wayanda suka san wannan, ya yabe da niyyar zuwa haji, amma in calculation wata ya saya kaman Arafa ya faɗi ran Juma'a, sai ya doki niyya.
Allahu akbar.
So da irin wannan yana dacewa da irin arfan da Annabi ya hau. Shi yasa Annabi ya tambaye, sai ta ce, "Annabi, gaskiya ne, dabbobi biyu muke da shi, mai gida da dana sun yi amfani da ɗaya, dan gudan kuma da shi muke amfanin lamarin gida, abin da ya hana ni kenan." Sai Annabi ya ce, "Kai." To Annabi dai ya san abu ya wuce ta, amma yana so da samu irin alkhairin nan kuma. Shi yasa bayan Allah da irin wannan ya wuce ni da ku duka, don mu duka yau ya wuce mu, na za mu samu wannan alkhairi. Sai Annabi ya ce wannan babu ya Allah, in watan Ramadana ya kai, fa'atamiri, yi ƙoƙari ki umra cikin Ramadana. Sai Annabi ya ce mata, domin umra a cikin watan Ramadana, Annabi ya ce ta'adilu hajjatan, Annabi ce yana daidai da kaman kayi hajji ne.
Allahu akbar.
Wani riwaya na Imam Muslim, sai Annabi ya kara wani abu mai tsada, mai daɗi, mai zaki kan maganar shi. Sai Annabi ce ta'adilu hajjatan ma'i, ya ce yin ki umra cikin watan Ramadana yana daidai da kaman dai mutum ya yi hajji ne tare da ni Annabi Muhammad Shi yasa kamar yadda ka fari, yan Ghana, ina ji an fara farka, an fara wayewa.
sallallahu alaihi wasallam. Sosai kuwa.
Amma mu farka mo, so da lokacin ke kake zuwan nan, kowa ya ƙoƙari, kowa ya ƙoƙari, Allah ya shaida mu duka kuma.
Amin.
Insha
To jama'a, tare da ni dan wana abin alfahari na, Imam Kashif Yakub.
Na'am.
Malamin addini ne wanda yake kai ma zantuttukan shi ba she an faɗi maka ba.
Alhamdulillah.
Mun yi zantuttuka mai kayatarwar gaske, amma ba za mu iya yi ba mu yi da ku ba.
Na'am.
Kan haka a guje, especially batun 'yan bashi, ku kiyaye.
Kwarai.
Kaka ci bashin mutum kuma kana mishi batun banza.
Ayyo.
Wai zomo ba bawan giwa ba ne, daji ya hada su.
Allahu akbar.
Sa'annan waɗanda ke da niyyar yin umura cikin wanga mai wata mai rahama, Allah ya ba mu iko mu iya mu yi.
Amin.
Umura ya kare kuma hajji ke gaban mu, Allah ya ba mu iko kuma mu yi hajji.
Amin.
Domin Hassan ne da Hussein. Za ku yi ku kira mu waɗanda ke tare da mu nan kan 0559030393. An dibiya muku kan screen, kowa ya kira mu ma tayassara yanda ya kamata.
Na'am.
Ko malam?
Haka ne.
To bismillah, muna sauraren ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na'am, Shehu.
Ba Shehu ba ne, abokin shehannai ne.
Na'am, na'am, na'am. Ranka ya daɗe.
Tare da kai, Malam Isa Kokomlemle.
Masha Allah.
Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Chairman Papa Angola.
Na'am, bismillah.
Eh?
Muna sauraren ka. Malam Isa, muna sauraren ka, bismillah.
Chairman, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Na'am.
Da irin ƙoƙari da kuka yi mana, wallahi ni ban san ma ka kawo Malam Kashif ba, ban sani ba ko ya gane Abdul Sattar daga Nima 441.
Na'am.
Wurin 1 hour time tare da shi muke maganan Kashif. Wallahi Allah ya saka mana alkhairi.
Amin.
Allah ya kara mai ilimi mai albarka.
Amin.
Na san ya taba daga Royal Bank na abin nan Alhaji Global. Wallahi yau muke firan shi. Gaskiya chairman, da ina so ko da ban da tambaya da batun bashin nan, don Allah in ya yiwu a samu wani rana kuma a zo a batun farko har ƙarshe. Wallahi da very very important abin da ke cikin society mu ga kenan. Wallahi godiya nake. Kuma chairman, ban sani ba ka taba invite na wasu dai azumi buɗe baki wurin ka a fada, wani naman da ake yi, ban sani ba ana soyawa ne Ko ana zabkewa ne, ko yaya ake yi? Ni naman na gaskiya na ci shi, malam, yana kai kwana 3 yana cikin bakina. So ka min bayani.
Ba bayani, in dai azumi ya fara, ƙofa buɗe, za ka yi ka zo.
Allahu akbar.
Za a yi kuma yadda ake yi, insha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Wannan duka ni'ima ne na Allah.
Allahu akbar.
Allah ya kara mana ni'ima.
Amin, amin.
Amma Ridwan, kaka zo, kai mai kwadai ne, kaka zo. Malam Isa ka ce zo. Salamu alaikum, next caller. Har wa yau tare da ni cikin gida Imam Kashif. Mun yi zantuttuka masu kayatarwar gaske. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Malam, sannu.
Sannu ka dai, daga ina kike kiran mu?
Lafiya lau, muna kira ni daga Salaga.
Eh, Salga yau alhamdulillah na ji daɗi. Mutanen Salga ba ku kira, ba ku kira. Saboda yan fara na damu na too much.
Eh?
Ku yi ta kira yan Salga shan ji daɗi, yan fara na damu na gidan ga.
Batun bashi ne za mu tambaya.
To bismillah, tambaya.
Ko misali ka sai bashi abin mutum bashi.
Na.
Ba gari da misali ka sai Accra yin aiki. Sai mai suna kawo kaya kuna sai ka zo ka zo gida baka samu hanyar komawa ba. Yau kuma muka koma ba san da kake ba. Mu kuma ba mu da lambobin juna har yau, ba mu san da za mu kuɗi ya ci mata ba, shi kuma ya yake.
Har wa yau ga mi mala ya ce miki wani abu, ki ƙoƙari in kika tashi ki karɓi namban mu kan cikin Gaskiya TV, ki samu namban nan mu yi magana da ki. Muna kan rediyo kuma da muke amfana da mutane, mun nemi matan nan kan rediyo. Haka na addini ya ce a nemi mai shi, mun nemi mu gani cewa mun dace. In ba mu dace ba kuma maluma sun zo su karantar da ke yadda ya kamata. Mun gode ƙwarai. Sauran kiran farai, amma yau ba samun farai kuwa. Da ku kira mu har wa yau mun yi zantuttuka har da batun umura.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Allah ina maka fatan alkhairi.
Daga ina kake kira? Ka rage TV ka zuwa kasa kadan.
Sunana Ibrahim Ismail daga nan Musa Komando Sabuwa.
Ok, rage sautin TV kan nan. Oh, ya te. A to mu doki wani caller, sautin ka na sama. Kowa ya kira mu ya rage muryan talabishin shi kadan. Jama'a, mu yi aiki da ganin wata. Kuma mu girmama shugabanninmu, mu daraja su.
Na'am.
In yau kai matashi ne, gobe kai ma za ka zo ka zama dattijo.
Na'am.
Ba zai maka daɗi in na kasa da kai su ce ba za su ji magananka ba. Addini kuma na zaman lafiya ne. Dukkan wanda ya ki bi umarnin shugabannin shi, mai shi ya faɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har wa yau za ku iya ku kira mu kan numbers da ke kan screen. Mutanen Najeriya, muna fata kuma za ku yi muna kira. Salamu alaikum. Amma mu da a duba muna wayan telefon nan, so mu doki mutane 'yan kadan, muna da lokaci kadan mu tashi saboda lokaci na hararan mu. Mu yi zance kan batun ganin wata. Muka sake yin zancen kan alhairai da ke cikin wannan wata. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu ne.
Sannu ka dai.
Ana Gaskiya TV ke gaba.
Eh, Gaskiya TV ne.
Oh. Muna call, muna call kuma bai yi.
To bismillah, yanzu ya yi. Yi magana.
Eh, kuna lafiya ko?
Lafiya lau.
To Allah ba mu lafiya.
Amin.
Muna zuwan problem nan ne, sai muka ce bari mu call mu gani.
To ba problem ba ne, program ne. Daga ina kuke call?
Aha.
Ina kuke kira mu?
To ba da.
Ina kuke kira? Fara kenan ta ce fara wai problem ba problem ba ne, program ne. Matan nan kaman Badagomba ne o. Har wa yau mun yi magana kan zantuttuka da dama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillah.
Bismillah.
Muhammad Al-Hafiz daga Tamale.
To, bismillah, Muhammad Hafiz.
Yi hankuri, ina so a yi muna bayani game da hasatan iyayenmu mata. A yi muna bayani game da batun yafiya.
Cikin wannan wata mai albarka ko gabanin watan ko?
Wannan kana ganin wani da wani na da matsala. Ban yafe maka har ranar tashin kiyama, ban yafe maka wani, ni da kai shi ranar tashin kiyama. To, a shi nake son a yi mana bayani kai.
To, mun gode ƙwarai, mun doki minti 1 zuwa 2 mu yi maka bayanin shi insha Allah. Shine zancen da ya danganci gaba.
Azumi kuma zuwa. Sannan magana na na biyu kuma, azumi.
Don Allah yi magana mana.
Azumi kamar ina cikin garin Tamale. Kaga Fare kamar ko Fare an ga wata. Shi Tamale da muke nan ba ga wata ba. To na bi Fare mu yi azumi. To kaga kamar yan Fare na an kare, Tamale nan ba fara ba. To ya kai shan ruwan nan, Fare sun sha ruwa, nan ba sha ruwa ba, sai ga ana jira kuma nan ga a sha ruwa sannan ka bi wanda kai da su kuke nan ku yi sallah. Haka kuma kaman Kumasi, kaman Accra, da'ima ana iya waɗannan kuma. Ina so a yi mana bayani game da wani abu haka nan.
To ba damuwa, Malam ya maka jawabi. Mahmud, mu doki last call, she mu shigo cikin gida da yake lokaci na halaran mu. Yau zantutukan mu suna da ƙarfi sosai sosai. Mu doki last call, she mu shigo cikin gida, Mahmud. Last call. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Malam Musa daga Bawku.
Alhamdulillah, bismillah, ya mutanen Bawku?
Ya lafiya kalau, da fata kowa kuna lafiya.
Muna lafiya, muna muku addu'a Allah ya kara muku zaman lafiya da abin da lafiya zai ci ya sha ya yi sutura da shi.
Amin, insha Allah.
To, bismillah.
Muna kallon program muka ce bara mu dan ba da ainihin gudunmuwa mu na taya ku da ainihin irin ƙoƙarin da kuke yi.
Na'am. Bismillah. Bismillah. To Mahmud, bari mu komo cikin gida da yake lokaci na halaran mu. Malam, ka ji tambayan ƙarshe. Wai mu doki callin ƙarshe. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Nuruddin ne daga Farai.
To an connecting ka ne, ba ka call ba ne. Bismillah.
Ina gaida Imamu na, Imam Kashif. Allah ya kiyaye shi, kara fahimta, kara ilimi kuma.
Na'am.
Kuma Papa Wole kuma yanda kai ma kake jagoranci shugabancin ka ga Ubangiji Allah ya taimake ka, kara maka basira.
Amin summa.
Irin mutane haka muke so kuma da irin mutane da kake kawo mana suke wayar da mu. Ubangiji Allah ya taimaki mu duka kuma abin da kuma ake so mu soma azumin ga shine kuma Allah ya sa mu soma da bismillah tare da alhamdulillah. Masu cin bashi kuma Ubangiji Allah ya sa kuma gane a bari, kuma an ci bashi kuma Allah ya sa su gane su biya.
Amin.
To Allah ya taimaki mu duka baki ɗaya.
Amin. Malam, mu duba game da batun gaba cikin minti 1.
Gaba dai kata'an babban musiba ne tsakanin musulmai biyu, kamar yadda hadisi ya tabbatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana nuna ma Allah ayyukan bayinsa a cikin kowane mako kwanuka biyu, shine ranar Litini da ranar Alhamis. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin ya ce in an nuna ma Allah ayyukan bayinsa, sai Allah Ubangiji ya yafe ma dukkan mutane kurakurensu, banda mutane biyu. Na farko mushriki mai tarayya da Allah wurin bauta, na biyu masu gaba. In ji Annabi ya ce Allah Ubangiji na ce wa mala'iku, yana ce urku hadain, Allah ce ku dakatar da wa'yanga mutane biyun ga hatta yastaliha, har dai in su biyun sun sasanta tsakaninsu, sannan ni Allah waiwaye su. To bawan Allah, ka saura kai kana aiki, kowa ba yanda za ka yi ka yi laifi, shi ka zo ayyukanka ana dakatar da shi saboda kana gaba da dan uwanka. Allah kiyaye mu. Sannan hadisi kuma guda da ke da ban tsoro kuma, Annabi ce in musulmai biyu suka yi gaba da junansu har ya zo ya kai ya wuce kwana 3, Annabi ce sai ɗaya daga cikinsu ya mutu kan wannan hali na gaban, Annabi ce dakhalan nar, ya shiga wuta. To yasa yana da very dangerous, wa khasatan da shiga cikin wannan wata mai alfarma da kowa ke fatan rahama Allah, sai tsakaninka da dan uwanka sai ya hana ka samu wannan rahaman nan, ya samu kuma cikin hankalin mu.
Ya ku fiyayyun al'umma na Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wai in kunninka ya ji, gangan jikinka ya tsira.
Na'am.
Nan muke kira. Hadda kai ma da kasancewa Malam Kashif da Alhaji Papa Angola suna gaba.
Na'am.
Kai ma ka nemi shiri tsakaninsu.
Kwarai kuwa. Allahu akbar.
Kai da kuma kasancewa Alhaji Papa Angola da shi da Ridwan akwai gaba tsakaninsu, kai ma ka nemi shiri tsakaninsu.
Na'am.
Har wa yau, ni ma da na san cewa ni da Malam Kashif na gaba, ni ma nemi shiri.
Na'am.
Domin wanda ya fara neman shiri shine wanda ya fi
lada. Haka ne, wa khairuhuma man bada'a bis salam.
So shi muna ba ku haƙuri, albarkan wannan wata da damu shiga. Saboda Allah da Annabi, shirin ga da muke yi, mun ji daɗi a waye gari da ni da kai duka mu samu babban alheri.
Na'am.
Shine lada da za mu samu domin sulhun da aka yi.
Na'am.
Saboda Allah da Annabi, saboda Allah da Annabi, saboda Allah da Annabi, kai mai kallon mu, in ka san wani abin wanda yake abokin gabanka, waiwaye shi ku yafe da juna, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, akwai wani tambayoyi da aka yi da za mu kuma duba?
Shi bawan Allah ya yi batun yafiyan, shi yasa shi ka faɗin nan, a yi haƙuri a yafe ma juna. Ina yin tambaya kuma guda da ko batun shi bashin. Wa ai magana sun ta ci bashi, yanzu ta koma Salaga. Salaga kenan.
A Farai ta fito da bashi.
To shi yasa shi dai ka faɗi mata nan. Ba wai gaba ɗaya in ka nemi wanda ka ci bashin shi ba gan shi ba shikenan ya kare ba. A'a, wasu na nan kuma sha ce musu ku yi sadaka da shi. A ba gaba ɗaya ake sadaka ba. Steps uku ne. Na farko, in dai ka nemi all angles, kana neman mai shi. Ko da an ka nemi wasu su taimaka maka wurin neman shi, kamar yadda ka ce wurin radio sha announce ga, in an ya samu mai shi sha samu. In ba samu ba, second step, shi a je a nemi magadan shi. Shi yasa Kashif shi ya kamata a ba wannan, amma ba shi mun nemi shi ba mu gan shi ba, sai a zo a nemi to shi nan su wane ne dangin shi. To in an samu ga magadan shi sai a ba su. In an ba magadan kiyoma kamar an ba shi ne. To in ba samu magadan ba, ba samu shi ba, lokacin nan ne sai a nemi a sa cikin wani aikin Allah ko a bayar fi sabilillahi. Kiyoma in da nemi ladan ka a biya bashin nan, sai ya dace ga ladan wannan aikin nan, sai a doki a settle da shi, shi komai ya kare. Na'am, yadda ake yi kenan.
Malam, har wa yau, mutane ma su san cewa ko sintuwa ka yi, Sintuwa na kuɗin ga Yana da nashi doka.
Na'am. yana da nashi doka. Kwarai kuwa.
Addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya.
Kwarai, Allahu akbar.
Addini ne kuma na kira jama'a su shigo ciki.
Kwarai, da kuma kiyaye mutuncin juna.
Da kiyaye mutuncin juna.
Da arzikin juna.
Saboda haka akwai ka'idodi. Alkur'ani har wa yau yana magana da mu cikin Suratul Bakara, farkon aya, malam, yana ce mana zalikal kitabu.
La raiba fi.
Ko ba haka ba, malam?
Kwarai.
A waye gari mu mai da hankalinmu. Allah ya ce ka nemi sanin shi, shi Ubangijin da ya halicce ka, sannan ka bautata mishi.
Kwarai.
Akwai wasu abubuwa da muke dokan shi ba komi ba ne, amma komi ne.
Kwarai, babba ne wurin Allah, haka ya faɗi cikin Qur'ani.
Saboda shi, malam, muna maka godiya ƙwarai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da irin hidima da kake da musulmi da musulunci. Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Yau mutanen mu, mutanen Najeriya, yau ba mu ji ku ba, amma duk inda kuke, Allah ya saka muku da alheri. A madadin abokan aiki na, na farko nan Isaac da ya kula min da kamera, da kuma Ridwan da ya kula min da kamera, da kuma producer wanga show Mahmud Yaron Farai har wa yau, da kuma general manager mu da muke alfahari da shi, Bamoshi ne amma yana so ya mai da kanshi Bawale. Wannan abin bai faruwa, ba za mu yarda da wannan magana ba. Sannan kuma da Muhammad, technician mu kenan, wanda yake kula muna da lamarin mu yanda ya kamata. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Suruki ne na National Chief Imam, Allah ya kiyaye ka. A nan kuma nake cewa ina gaida dukkan mutanen Accenta daga nan Accra, musamman Hajiya Shituwa da kuma Hajiya Adidi. Allah ya kara darajanku a sama, sama, sama. Ni ma surukannina kenan.
Allahu akbar.
Malam, matana kuma Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin, amin, amin.
A madadin abokan arziki nan da mu dasa aya, sai mai sama ya sake tara mu da ku, dan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta.